Nafisa Abdullahi ta yi bidiyo, ta yi bayanai, ta faɗi ra'ayinta. Amma ni abin da ban mamaki a nan shine yanda na ga mutane sun mata ca, kowa zuwa yake da tsamin bakin sa yana mata raddi. Wannan fa ra'ayinta ta faɗa ba, to kuma mata ra'ayinta mana. Ga abubuwan da ya kamata mu fito mu mai da hankali akai, mu yi bayani, mu magana akai: rashin tsaro, sace-sacen mutane, Boko Haram, kidnapping, garkuwa da mutane, talauci, yunwa, bala'i, fatara. Shine kamata a ce mun zo mai da hankali. Ro me yasa mu a kowane lokaci duk abin da ya kamata mu mai da hankali ba shi muke mai da hankali ba? Me yake damun mu ne? Me a cikin kanmu wai? Ko da to ne a cikin kwakwalwar mu ne wai? Me ke damun mu ne? Yanzu wannan baiwa Allah da aka kashe ta, mutane daga ganin baiwa Allah nan ta ce fa makarantar Islamiyya za su je, amma mutane yadda suka kuke suka kai ta lahira, aka kona ta. Ya kamata a ce idan irin wannan abu ya zo, ba musamman irin wannan abu, ba kai zaka je ka ɗauki hukunci ba ko ku je ku kona mata ba. Ya kamata irin wannan abu ya zo a ringa dakatawa a yi bincike. Yawa yau aka ce ga ɗan ta'adda ko ga mai garkuwa da mutane, to kaga wannan da gudu ya kamata mutane, da gudu ya kamata ka je ka ci kutumar ubansa, ka ci uwarsa, ka ci uwarsa ko waye, ina gaya ma. Amma an ce wannan mata Islamiyya za ta je, mutane sun kama sun kona ta. Ku bari a tabbatar mana, ku bari a tabbatar. Ba a tabbatar ba kawai mutane kun tabbatar mata. Haba dan Allah da Annabi, ga abin da ya kamata mu mai da hankali ma mutane ba za mu. Yanzu wanda suka kashe wannan mata fa, inda dan aka ce mai garkuwa da mutane ne yana cire bindiga ko wani abu, duk mutane guduwa za su yi, ko kuwa ce dan daba ya zara wuka, duk guduwa za su yi fa. So da a ce inda mutane suka yi kukan kura kan wannan, haka suke kukan kura akan masu garkuwa da mutane, ai an samu sauƙi. So a ƙarshe jama'a, ina so in sanar muku, duk wanda yake neman jari, ka rasa jari, kana ta neman jarin da zaka taimaki kanka domin ka riƙe kanka, ka riƙe mamanka da ƴaƴanka, so wallahi tallahi ga dama ta zo da zaka samu jarin ₦3 miliyan har zuwa ₦800,000 kyauta ba tare da ka sa ko sisi ba. Me ake buƙata kai? Liking. Kun gwada bishar ita kaɗai zaka danna liking haka, sai kuma gobe ba za ka ƙara ba sai gobe. Kamar yanzu misali, yanzu ƙarfe 2 na rana ka danna ta, to ba za ka ƙara danna ba sai gobe ƙarfe 2 na rana. So dama ce, idan kana buƙata ka zo in nuna maka yadda za ka yi a cikin wannan bidiyon, amma ka tabbatar da ka yi sharing. In baka sharing ba, wallahi ba zan nuna ma ba. Yawa kuma ni ba in ka samu kuɗin bana so ka bani ko sisi. Wannan ne ra'ayin kaina ne nake zuwa amma mutane bayani. So abin da ake buƙata kai farko shine, kamar yadda kaga WhatsApp ana yin chatting, ana tura hoto da bidiyo da wani waye, shi ma haka ake. Kuma daga ƙasar South Korea yake wannan project din, wallahi da gaske nake. So abin da zaka yi, ka tafi cikin Play Store inda ake yin downloading, ka je ka rubuta wannan sunan Berry. Kun gani, Berry Chat. So bayan ka yi downloading din shi, zai nuna ma wani rubuce rubuce. A screenshot na ɗaya kenan za ga na sa lambobi. So a ƙasa rubutu za ka rubuta, a ƙasa rubutun nan za ka rubuta OK. Inda aka danna OK nan, to ka danna wajen OK ɗin nan. Bayan ka danna OK, sai screenshot na biyu za a ce allowed, sai ka danna allowed. Sai screenshot na uku za a ce maka continue with Google, sai ka ce yes, sai ka danna continue with Google. Sai screenshot na huɗu, sai ka sa email ɗinka. Screenshot na biyar, za ka danna agree. Screenshot na shida, aka ce ka sa sunanka, amma fa ka sani sunan da ke cikin ID card ɗinka, kar ka je ka sa nickname ɗinka a wajen. Sunanka yanda yake a rubuce. In ka canza suna ka zo KYC, za su ce ba kai bane ba, ba account ɗinka bane ba. Sai screenshot na bakwai, your ID, ma'ana sunan banza, nickname, username kenan ko sunan banza. In sunanka Jamilu ne, ina na ce maka Jboy, to wannan Jboy din zaka rubuta, amma sai ka hada da number Jboy 1 ko 2 ko 3. Kun gane wannan kenan. In kuma ka sa sunan ka gabe ba, to wani ya riga ka da sa wannan sunan, sai kai ka canza ka sa wani. Sai mu je na takwas. Na takwas aka ce a sama ka danna all agree, a ƙasa kuma ka danna agree. So ka gama. Sai yawa, sai kuma na ƙarshe za a tambaye ka number 9 kenan, za a ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka. So a nan wanda za ka sa suna na Cizo 12, C ɗin farko babban letter za ka rubuta, Cizo 12. Abinda za ka rubuta kenan. Ni shine username ɗina. Kai ma sai a can baya kana ce ma dama ka sa username ɗinka ko? To ni ma wannan shine username ɗina. In za ka gayyaci wani, kai ma naka zai sa, kai ya sa na. Idan kuma ka je ka sa na, ka taimake ni, domin in ka gayyaci mutum ɗaya za a baka coin, za a baka coins guda 60, 1.62 za a baka. Da guda 100 suke bada, sun rage ne. So kai ƙoƙari ka tara. Zan nuna maka yadda zaka maida coins ɗin nan zuwa dala, daga dala an nuna maka yadda zaka maida shi zuwa naira ko sefa. Jama'a, ku tabbatar da wannan abin ka dage. In ka san ba za ka ringa danna ba, kar ka buɗe da suna na, je ka buɗe da sunan wani, kar ka ja min bala'i su ɗauka cewa na gayyaci mutanen ƙarya ne. To abin da zaka shine bishiyar nan ita zaka danna. In ka danna ta, ka ƙara dannawa, zai nuna maka Berry. So a ƙasa zai nuna maka wani times, sai ka danna times 10 a nan. Wannan kuma ɗan akwatin da gani shi ma lucky box, ana bada kyauta. Za ga an baka coins, a ce ka kalli talla na ɗan sakanni, za a baka coins. Akwai wani coins mai suna C coin, shi kuma wannan za a buɗe kasuwar Temu wanda za ka siyayya da shi kamar yadda ga Temu, to su ma suna da wannan kasuwa. Sai can ƙasa wajen ruwa ɗin, shi ma ka shiga wajen. In kana kitchen ko kana tafiya a shago ko kana tafiya a ƙasa, ka shiga wajen, za ga yana tara ma lambobi daga kan lamba 1000 Za a baka talla ka kalla, a baka coins 2000 ma haka, 3000 in ka tara, in kana tafiya ne kawai. Shi wannan coins ɗin sequin ana bada wani, ana bada berry coins, ana bada sequin. Jama'a, ku yi share din wannan bidiyon, ba su bidiyon yawa. Ku yi sharing, ku tabbatar da kowa ya bi wannan abu. Allah ya ba mu sa, Allah ya tsare, Allah ya kawo mana zaman lafiya ƙasar mu baki ɗaya. Idan ka san kana mining na Interlink, to Interlink sun tura ma kowa slot na KYC. Ka duga da gudu ka je kai KYC. Ka je YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink, zaka ga bidiyo, ka duba an baka. In baka ba za ka iya sai da naka ba, dole sai ka yi KYC, zaka sa ID card ɗinka. Ka je YouTube ka koyi yadda ake.